Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Amma Sara, zan baki shawara, ki rage buri, saboda yana iya haddasa wa mutum kwaɗayi da kuma nadama.
Ke bari da Allah.
Kin ga? To shikenan, ni dai shawara na baki. Mashin da baki ci ba?
Ya kamata ki kira mana mai dan dai ina da buƙata.
Ki bari mana mu huta tukuna sai.
Wai ke me yasa ke son jayayya da ni?
Ke, kada fa ki raina min hankali. Ni yarinyar ki ce?
Kina da matsala. Wai ina kwatanta yadda zan yi da 'yan aikina ne idan na yi aure.
To sai ki bari sai lokacin yayi, sai ki gwada a kai. Amma wallahi dai za ki daga hawayen rana. To kin san ka da mu.
Ban gane me kike nufi ba. Me kike nufi da hawayen rana?
Au, ke baki sani ba? To ai kuwa in dai haka ne ba zan fassara miki ba. Sai dai ki biya.
Gaya mun kuɗin. Nawa ne?
Kuɗi ne masu yawa.
To yanzu dai kafin na biya, dan Allah ki haƙuri ki je kira mana mai hoton nan kawai mu yi mu bar kuɗin.
Ah, kawai ina jin iska na ki takura mu.
Ya daga nan Maryam. Aha, ki ba da gani.
Wata ta je ta yi.
Nazir, Nazir, don Allah kar ka kashe ni, ka yi min afuwa. Nazir, wallahi idan ka ƙyale min rayuwa ta ba abin da zan tona, Nazir.
Ki haƙuri Zuliya. Ni ma ba a san raina zan halaka ki ba. Ina so ki bar duniya ne kawai. Saboda hakan ne zai sa asirin ya rufu. Ba zai tonu ba.
Ku duba wani rashin adalci, zai halaka ta duk da roƙonsa da ta yi. Lallai wannan zai yi da na sani a nan gaba.
Duk dan na nema ma 'yanci, Nazir.
Ban musanta kalamanki ba. Babban burina ne shine na ga ba kya numfashi.
Allah kar ka kashe ni. Kar ki sa na yi rataya a wuyan ka, Nazir. Na tabbata ba za ka taɓa tsirewa Ubangijinka.
Ƙarshe dai ya halaka ta, amma abin da bai sani ba shine akwai wani ɓoyayyen al'amari domin an gan shi.
Kuma ina
Ah, ko ta gaji da jira ne?
Wani irin ta gaji jira? Yanzu na kusa ne je.
Ba ita ce wancan ba?
Allah sarki baiwar Allah ta rataya a wuyansa domin ya kashe ta.
Saudat, na shiga uku.
Muna addu'ar Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta mata.
Wai Allah na Saudat.
Tana da iskokai ne?
Wallahi ban taɓa ganin tayi ba. Saudat.
To, Zainab, kin ga ba ita ba kadai kace, kin ga wata can ma fa a kwance fa.
To wai waye da alhakin wannan kashe-kashe? Shin mai yasa ake kashe waɗannan 'yan mata? Menene ribarsu na kashe waɗannan 'yan mata? Wannan duniya cike take da mugayen mutane wanda ba za a taɓa iya yafe musu ba saboda zaluncin da suke yi ya kai maƙura.
Saudat! Saudat! Na shiga. Saudat! Na shiga uku.
Ya kashe ta. Ya kashe ta.
Saudat, Saudat, samu nutsuwa, menene? Bismillah.
Umma, wani irin laifi mutum zai yi a sa makami a kashe shi? Lalle wannan mutum ba shi da imani, wallahi ba shi da tausayi, Umma.
Saudat, wanda ya faru ya riga ya faru. Sai dai mai addu'a Allah ya kare gaba da bayan mu. Kin ga waɗannan jami'an tsaro ne. Tambayoyi za su yi miki, kin ci ko? Dawo hayyacinki. Ki samu nutsuwa.
Ƙanwata, za ki yi tunani?
A'a, ni ban san ka ba, kuma ban taɓa ganin ka ba bare na gane ka.
Na'am. Sunana Inspector Sunusi, kuma mu 'yan sanda ne masu bincike. Mun zo ne mu ji abin da ya faru dangane da kisan wannan baiwar Allah da ya kai. A lokacin da muka zo wajen da abin ya faru, kina kwance baki san halin da ke ciki ba, ƙawarki kuma tana kusa da ke tana jijjiga ki akan ki farfaɗo amma baki tashi ba. Menene ya sake wannan halin?
Wallahi ni ban san halin da na tsinci kaina a wannan lokacin ba. Ni dai kawai zan iya danganta shi da ɗimaucewa.
Za ki iya ba mu labarin abin da ya faru dangane da kashe wannan mata da aka yi?
Lokacin muna tare da Zainab abin ya faru. Wannan shi ne abin da na sani.
Kin san wanda ya aikata kisan kan?
Ni ban san shi ba. Sai dai ita wadda aka kashe ɗin na ji lokacin tana ambaton sunan shi. Na ji ta kira Nazir.
To, wacce aka kashe ɗin kin san ta?
A'a, ni ban san ta ba.
To lokacin da aka yi kisan, ko kuma kafin kisan, shin akwai wanda ya zo wajen?
Gaskiya ba na tsammanin akwai wani a wajen.
Akwai wanda muka zo tare da shi wurin mai ɗaukar hoto ne. Mun zo mun tarar abin ya faru.
Shi mai ɗaukan hoton da ya ga abin ya faru a lokacin, wani mataki ya ɗauka?
Gaskiya ban san matakin da ya ɗauka ba. Don lokacin Saudat ta shiga cikin wannan rubutu. To ban kula da abin ba.
Za ki iya gane shi wanda ya yi kisan?
Tabbas zan iya gane shi. Duk inda na gan shi zan iya gane shi.
Ke za ki iya gane shi mai ɗaukar hoton?
Eh, na san shi.
Kin san sunansa?
Na san. Usman.
To, Hajiya, mun gode da ba mu haɗin kai da kuka yi, kuma za mu dawo bayan kwana 2 kafin lokacin idan ta ɗan dawo hayyacinta. Muna buƙatar wasu bayanai daga baya duk za mu ji daga gare ku.
Madalla.
To, ba matsala.
Allah ya
Hajiya, in Allah ya yarda, idan muka zo za mu san. Gode.
Da ya jawo. To, mun gode.
Mun gode. Sai an jima ko?
To.
To, Hajiya, sai an jima.
To, sai an jima.
Cikin wannan shiri kun ƙara ganin irin yanayin da wannan matashi ya aikata ga wannan budurwa. Shin kuna ganin cewa Idan har rayuwar soyayya ko matasa ta dawo irin wannan yanayi, shin za a samu aminci a soyayya kuwa? Wannan shiri yana koyar da mu abubuwa da yawa wanda lallai idan ka kalle shi za ka ƙaru da ilimummuka a cikinsa. Sannan mata ya kamata ku gane cewa ita soyayya fa nagartaccen mutum ake samu domin a ƙulla soyayya da shi. Yanzu wannan matashi ya halaka wannan yarinya saboda tunanin za ta iya fallasa wani ɓoyayyen sirrinsu. Shin me ya jawo haka? An gina soyayyar ne akan gaskiya ko kuma a tubalin toka? Akwai ilimi mai tarin yawa a cikin wannan shiri. Idan har ka tsaya ka kalle shi, ina da tabbacin cewa ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a cikin tashar mu mai suna Hausa Cinema Plus don samun abin da yake cikin wannan shiri. Sayyara kashi na 3.
Shin me yasa zaka damu? Dama ba haka kake fata ba?
Da akwai matsala ne?
Babu wanda ya san abin da yake faruwa tsakaninmu.
Na yi wannan ƙoƙarin. Mazaliya ta taimake mu tukuru lokuta da dama.
Amma daga ƙarshe ta bitince maka.
Tun farko dama na san Zaliha za ta butulce mu.
Ta yaya kai ka fahimci haka?
Yanzu ashe ba za ki cire wannan abin daga cikin zuciyarki ba? So kike sai ya haifa miki wani ciwo daban tukunna?
Firgita da zulumi sun yi katutu a cikin zuciyata. Babu shakka ni ina cikin tsoro mai yawa wanda ban san sanda zai bar ni ba. Babu abin da nake buri na ga na yi shi wanda na ƙagu na yi, illa na ga asirin wannan mutumin ya tono, kuma insha Allahu ni ce silan tonon asirinsa.
Cire wannan abin daga cikin zuciyarki, Saudat. Saboda ba ki san abin da zai haifar ba. Kar ya janyo mana matsala ba karama ba. Eh? Kin san duk inda mugu yake ya iyaye kisan kai. To tabbas duk wanda yake gurin wanda ya gani ba zai bar shi ba. Yi ƙoƙari ki cire shi daga cikin zuciyarki don Allah kar ki janyo mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Ko ba ki gane ba ne? Shi yasa ba na son ki fiye surutu. Saboda kada zancen ya koma musu, ke ma fa ba fa ƙyale ki ba za su yi ba. Dan Allah da Annabi ki haƙuri ki cire shi.
Umma, wallahi firgitan farko ya wadatar da gusar da tsoron da ke cikin zuciyata. Da na ɗimauce da ganin abin da ban taɓa gani ba, amma ni yanzu zuciyata a dake take, tunda ni ma na san duk daren daɗewa zan mutu.
Haka ne. Ai ba mutuwa ba ce abin tsoro. Wahala. Wahala ake gudu. Duk gaba ɗaya za mu shiga ciki.
Kada komai ya ɗaga miki hankali, Umma. Duk wani abin da mugaye za su yi nufi a kaina, ba za su taɓa samun nasara ba. Duk abin da kika ga ya faru da ni, To daga Allah ne.
Haka ake son tawakkali.
Ƙawata ta kaina.
Ai ba abin da zaki ce min yanzu, ba ki da kirki wallahi.
Mene kuma?
Ke shikenan kullum idan na je gida ba kenan?
Haba Safiya. Ki min uzuri mana. Kin san cewa fa mu talakawa ne. Kuma jikin Inna har yanzu yana nan ba lafiya. Tunda mahaifinmu ya rasu, ba wani mai taimakon mu sai Allah. Kuma kin san cewa ni kaɗai ce ta haifa. Dole sai na jajirce gurin ganin cewa mun rufa wa kanmu asiri.
To shikenan. Amma shikenan sai in daina ganin ki. Ai ya kamata duk lokacin da kika samu lokaci ki dinga lekowa muna duk muna gaisawa ko?
Shikenan naji. Insha Allahu zan dinga zuwa muna gaisawa.
Yawwa.
Au, ya su Fati Sani? Kuna haɗuwa kuwa?
Muna nan dai kamar yadda kika sani. Ke ɗaya ne dai aka daina ganin ki. Wani in tambaye ki, wani irin aiki kika samu ne, ko dai aikin gwamnati ne?
Kar ki samu damuwa ƙawata. Zan faɗa miki duk lokacin da na samu lokaci. Ban tambaye ki ba. Goggo ta fita ne?
Wallahi ta tafi unguwa.
Ayya.
Yanzu me za ka miki, Mary?
Na Zainab, ba komai wallahi, na gode.
Ba abin da za ki sha? To ki bari shiga ciki.
Shikenan. Zainab.
Na?
Da Allah in kin shiga kici ina gaida Hajiya.
Ok, ba damuwa.
Saudat, ga yadda kika rame kuwa? Suka ce da kika cutar shekara ɗaya?
Mariya, ai na ci koma ba kamar sanda fargaba ta aure ni ba.
Fargaba kuma?
Ke dai bari. Ni da aka yi kisan kai a gabana?
Kisan kai. Wane irin kuma kisan kai? Su waye suka yi, barayi ko 'yan fashi?
Ina zan sani. Barawo ne? Ɗan fashi ne? Wallahi Allah shi ya barwa kansa sani. Ni ban taɓa sanin haka fargaba take idan an yi kisan kai a gaban idonka ba, sai da na gani.
Kin ga, ki haɗiye labarin ki don Allah, kar ki sa in tafi cikin zulumi. Hello? Ranka shi daɗe.
Dan na san babin ku na mata, yanzu sai ki san take da
Dan Allah ka yi haƙuri, na san kana da uzuri, wallahi yanzu zan fito.
To shikenan, ina jiran ki.
To shikenan.
Ke da waye haka? Mariya, kin fiye jaye-jayen samari. Wai ina Mansur yake ne? Ko shi ɗin ma kin watsar da shi ne?
A'a, Mansur ai kullum muna tare. Ya za in watsar da Mansur? Wannan kawai saurayina ne dai haka, kuma na kara yawa ma zan ci. Saboda kin san ni ina ɗan gurgura abin hannun mutum ba matsala ta bane.
Kin san yanzu fa ba mazan yanzu ba su da tabbas. Ke kina tunanin bari ki yaudara karfa aje ki a yaudare.
Wani dare ne je bage bai gani ba? Kin gani, tashi mu je kira kan.
Sai daren mutuwarsa ne bai gani ba. Gara mu je wurin in yage miki kwale a gabansa ko na taimaki bawan Allah.
Ai ko wallahi ko da ba zan ƙara zuwa gidan ku, wallahi na daina kula ki.
Ye wasa nake yi, mu je kawai to in gaishe shi.
To ni dai gaya ni.
Yau dai Allah ya yi zan gana zaɓin nan.
Hajiya tana son magana da
Mariya, ƙarasa don Allah ku jira ni yanzu zan fito.
To ki dai sauri.
Babu komai, shigo mu tafi.
Wani irin sauri suke yi? Ba mamaki ko akwai wani asiri da za su yi.
Na fito ban gan ku ba, tafiya kuka yi ne?
Wallahi kin ga wai sauri yake, ai dama na gaya miki ko. To shikenan, gashi. Gashi za ku yi magana.
Hello, Saudat.
Ranka ya daɗe, ya ayyuka, ya harkoki?
Alhamdulillah. Ya naku harkokin kuma?
Alhamdulillah. Wani irin sauri kuke yi haka ne da ba ku tsaya mun gaisa ba?
To kin abin da abinki batun almajiri kuma iyayen gidan namu ne suke ta kiran mu. Shi sa ba zan iya tsayawa ba, amma ki yi haƙuri. Wani lokaci zan zo sai mu gaisa ko?
To shikenan, sai Allah ya kawo.
Ya mutu ne.
Mariya, dan Allah kar ki cutar da shi. Daga jin wannan mutumin, mutumin kirki ne.
Allah ya ishe ki haka, haba.
To shikenan, sai na gan ku.
To ai shikenan, na gode.
Sun tafi ko? Shikenan.
Allah ya ƙara sauƙi. A Saudat, duk lokacin da aka aikata kisan kai a gabanki, shin babu wani abu da kika iya tunawa dangane da wanda ya kisan na gane shi, ko kuma a'a me ya jawo dalilin da yasa ya kisan?
Ban taɓa tunanin wani abu a kai ba, kuma ban san dalilinsa na yin wannan kisa ba. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin su ba, a wannan lokacin ne na fara ganin su.
Malama Saudat, tun daga faruwar al'amarin zuwa yau, ko daga kusa da ke, kuma ko daga nesa, ko kuma wani wanda ba ma baki sani, babu wata barazana ko yaya ko mi ƙanƙantarta da kika taɓa samu tun daga wannan lokacin ya zuwa yanzu?
Gaskiya ni ban taɓa fuskantar wata barazana ko tsoratarwa ba.
Good. Malama Saudat, akwai wasu mutane a cikin wannan hotunan da na buɗe. Wataƙila in kika duba ko za ki iya ganin wanda ya aikata abun? Duba ki gani, ko za ki iya gane wani?
Gaskiya baya cikin waɗannan mutanen.
Ko ɗaya?
Saudat, kada dai ki gaji da mu, za mu sake dawowa idan buƙatar hakan ta taso.
Sa?
Goron wajen ka ya kare ko?
Ya kare.
Saudat, ba kya cin goro?
Ba na cin goro.
A kin dan san mun na gode.
Amma fa ka sani, sai ka ɗaukar min alƙawari.
Babu wata matsala. Zan yi miki wannan ƙoƙarin in dai har kin biya min wannan buƙatar tawa.
Ba na so ya zammana cewa mun gama, ka zo ka ce kuma kai baka san tawa buƙatar ba.
Haba Zaliha, haba Zaliha. Ya za a yi miki haka? Ke na yarda ma ki bijire min idan har ban biya miki buƙatar ki ba.
Ba na so ta kai mu ga haka, amma dai ina so alƙawari na ya zammana yana nan.
Na ɗaukar miki alƙawari.
Za ka iya zuwa ka je ka yi baccin ka da munshari. An gama komai.
Ina jiran ki ƙarfe 10.
Ba ka da damuwa akan haka.
Sannan ku. Yawa. Eh, muna AU Park. Wanda abin ka sha'anin biki shi ba haka yake ba. Ka san shi sha'anin biki haka yake. A tim ɗin mu gaba ɗaya za mu zo mana. Eh. To. A karkada, na gode. Abokina. Jimana.
Na gode.
Yaya kika samu kanki lokacin da kika samu sako?
Mamaki ne. Da Musa.
Mamaki? Menene abin mamaki?
Ha? Yadda matsayinka yake mana, zo ka ce kana sona? Gaskiya na kwana cikin tunani.
Ai shi so babu abin mamaki a cikinsa. Saboda babu yadda Allah bai iya ba. Allah yana sa so a zukatar wanda ya niyya. Ɗan sarki ya auri kuyanga, sarki kuma ya auri baiwarsa. Saboda babu yadda Allah bai iya yi.
Amma ya aka yi ka sani har ka ce kana so na?
Ya kike mai da hannun agogo baya ne? Ina fa sanar miki shi Allah babu yadda bai iya ba. Ni dai abin da nake so yanzu na sani guda ɗaya, shin na samu karɓuwa a wajenki ko kuma ban samu?
Ka samu karɓuwa. Ai da nace ba samu karɓuwa ba. Ban yi wa Allah godiya.
Me yasa kika faɗi haka?
A gaskiya ka rufe kanka.
Saboda ina karanta mujalla, ina ganin taimakon da kake yi wa jama'a.
To na gode. Kuma insha Allah nan da ƙanƙanin lokaci ba wanda daɗewa ba zan turo gidanku domin a yi magana aurenmu. Ko? Thank you. No, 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 karɓi mana ko kati da. Ya haƙuri, karɓi mana ba da sa kati. No, ba matsala, sa kati ba da. Yanzu.
Mariya, yau shine rana ta farko ta ƙarshe ba zan sake miki magana so ko ƙauna ba.
Me yasa?
Saboda na laƙanci ba ni ne a gabanki ba.
Ba kai ne a gabana ba. Kana nufin idan bana son ka ko bana ta taka zan dinga bari kana bibiya ta ne?
San raƙumin yara kike mun.
Kamar ya san raƙumin yara?
Daga nesa nesa, mai yasa ba za ki ɗauke ni ki kai ni wajen iyayenki ba? Mi magana da su.
Aka ban dariya. Kai yanzu kana tunanin wannan ne yasa kake ce min ba son ka nake yi ba?
Haka ne mana.
To ai wannan ba wani abu ba ne, idan ka shirya su ko in sai in kai ka.
To shikenan. Na yarda kina sona inda kika min haka.
Me zan kai ka Allah ya ka san.
Da alamar mafarkina ya zama gaskiya.
Wai dan Allah da gaske kike Hafiz Jidda dai da na sani?
Wallahi Zainab, da gaske nake yi. Ni kaina sai ji nake kamar irin ina bacci ɗin nan za a tashe ni na farka.
To amma ta ya aka yi ganki har yaji yana son ki?
Ni ma tambayar da na fara masa kenan. Amma ya ce min ba bai zama dole na san ya aka yi ba, kawai dan Allah an share, bai kamata na tone tone ba.
Gaskiya ne, ba mamaki ruɗanin da kika shiga kwanaki shine Allah ya canza miki da haka.
Kuma haka dama abin yake ko?
Haka abin yake, duk wanda ya yi haƙuri da wata musiba da ta same shi, to sai kiga Allah ya canza masa da mafi alkhairi.
Ni dai ƴar uwa ki taya da farin ciki.
Ai ba ma farin ciki ba, ina taya ki har addu'a. Allah Ubangiji ya sa hakan ne mafi alkhairi a gare ki.
Amin ya rabbi.
Wai kai an faɗa ma cewa ina tsoro ne? Ko kuwa an gaya ma cewa magana ta ɗaga min hankali ne?
Zaliya, ni bana son ki abin da zaki da na sani.
Wai kai dama turo ka akai ka bani tsoro ne? Ko kuwa an faɗa ma cewa ni matsoraciya ce? To wallahi da kai da shi da duk wani abin da za ku yi. Ko zai ɗauki raina. Ba abin da zai sa na fasa abin da Sai ki ƙara so? Sai safe ke nake jira. Ka gama?
Na gama.
Kawai lafiya.
Baki da abuwa. Zulaihat. Sai.
Gaban goshi na kuke. Kuma idan wani kuka yi kuna tafiya.
Wallahi duk ɗabi'unki sun canza, ba yadda na saba ganin ki da ba. Shi kuma wannan waye ne? Me ke tsakaninki da shi? Da har munanan maganganu ke fita a tsakaninku.
Ƙawata, ni kaina ina bakin cikin halin da na tsinci. Amma a yanzu komai zai zo daidai.
Zaliha, ina raba ki da irin wannan samarin.
Ƙawata, ba za ki taɓa ganewa ba, amma nan gaba za ki fahimta.
Ke da ba kya kula samari, amma yanzu duk kin bi kin canza? Amma ba laifinki ba ne fara aikin nan da kika yi.
Safiya, ba za ki taɓa fahimta ba ne ba. Wallahi ba canza ba ne.
Wa ya canza ki?
Wai ke dole sai kin sa abin da yake ƙasan zuciyata ne?
Ba sai na sani ba, mu je.
Arfat, kana ina? Lallai yanzu matsi da ke a filin shaƙatawa na AU. Ina son ganin ka yanzu lallai.
Da me sunansa?
Ban san sunansa ba.
Dakata, kwantar da hankali. Za ki iya kamanta mana suturan da yake jikin shi?
Zan iya.
Yawwa. Kai tunda za ka gane kayan da suke cikinsa da su wasu fama. Bishi nan. Ke kuma me je ka kai kaɗai je ka.
Da Allah malam ya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah, ba ga wani matashi da bakin kaya ba da fiskab ya wuce ta nan?
Yanzu yanzu yana.
Nan?
Yanzu yanzu yana. Kuna ku bai ku daɗe da yin
Mun gode, mun gode.
Ki daɗe. Kina na ne haka? To shikenan, ki jira ni yanzu zan zo in ɗauke ki. Kaffa ki tafi. Ta gani nan, gani nan. Muna ta yin saɓani da matar da zaka. Har yanzu ba mu samu damar haɗuwa da ita ba.
Ta gaya maka. Amma yau kai ne na ƙarshen saɓanin ku yanzu.
Za ta zo nan ne yanzu?
Na dai ce mata za mu je ni da kai. Amma idan muka je sai mu ɗauke idan ta ce ma akwai sai da za ta ƙarasa.
Ya kamata in kira Mariya mu tafi da ita tare dan abin zai fi armashi.
Ko?
A'a, kina ina ne haka?
Ina gidan su Socket.
Yanzu Hafiza ke gaya min cewar za mu zo mu ɗauke ta mu ji dan akwai ragowar sai yadda za ta yi.
Yanzu take gaya mu.
To shikenan, ya kamata ki jira mu in ya so sai mu tafi tare ko?
Duk yadda ka ce haka zan yi labai.
To shikenan. Sai mun zo.
Sai kun ƙara su.
Kaji ashe ma tana gidan nasu.
Ok. Sun me za mu? Mu tafi kawai.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.